A gaji da mu a cikin wannan rana ta sallah da muke gabatar da gaishe-gaishe da saƙonni kuma na sallah. Masu kallo suna so su san da wa suke tare a wannan lokaci.
To alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum. Sunana Habibu Abubakar Adam.
To yau aka gudanar da bukukuwan sallah. Shin ya kaga al'ummar musulmi wajen fitowar su zuwa harkar da sallah da kuma gabatar da layya da aka yi?
To alhamdulillah, mun gode Allah ala ayi halin. Babu shakka an samu wato nasara da gudunmawa daga Ubangiji, domin al'umma musulmi sun fito, an yi cikan kwari, an fito dukkan masallatan da aka yi sallar idi, ko ina za ka samu an cika cikin annashuwa da farin ciki da godewa Allah. Domin wannan sallah ce mai wato babban sallah da Hausa, wanda ake cike da hidindimu, abin da ya shafi lahiya da sauransu, wanda duk da halin da mutane suke ta kuka na yau da gobe, ana abubuwa sun yi tsada, ba kuɗi, amma alhamdulillah al'umma musulmi sun yunkuro. Ko ina kaje za ga halin da ake ciki, za ga al'umma suna ta ƙoƙari, ana yanka, ana yin abubuwan da duk suka kamata. Saboda gaskiya mun gode Allah, mun yi farin gani, mun yi murna, kuma Allah maimaita mana na gaba.
Ko kana da wani sako ga al'ummar musulmi, fatan ka?
Ina da shi gaskiya, wato fata na shi da ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wataala, sannan ina al'umma musulmin duniya ga baki ɗaya murnan sallan idi da muka gabatar yau. Sannan babban gaisuwa na ga babban shugabana, babanmu, malaminmu, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ina miƙa godiya na gaisuwan sallah zuwa gare shi da kuma mataimakinsa na ɗaya da na biyu da dukkan sauran malamai da kuma jagorori. Muna musu fatan Allah ya sa an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana na gaba.
Mun gode, Allah ya saka.
Amin.
So su ji da wa muke tare a wannan rana ta sallah da muke gabatar da gaishe-gaishe na sallah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'da, assalamu alaikum. Ni dai sunana Suleiman Abubakar, kuma ina zama a nan cikin garin Jos.
To Allah Suleiman, gashi yau Allah ya kaddara an yi gudanar da sallar idi ta babba, Hausa suna ce babban sallah. Ya kaga al'ummar musulmi wajen fitarsu da nishaɗinsu?
To alhamdulillah, gaskiya ni na daɗe ban ga sallar da aka fito sosai kamar irin wannan sallan ba, domin kai ka ce ba iya mutanen Jos ba ne, kamar wasu mutanen sun zo daga wani jihohi. Wallahi in ka ga yanayin al'ummar musulmi, kowane masallaci ya kai cika dam, gari ko ina dam ya cika. Kuma gaskiya alhamdulillah, domin muna samun taimako gurin karantarwan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir gurin zaman lafiya da riko da amana da kowane irin mutane, da waɗanda ma aƙidan ba ɗaya ba, za a ga suna girmama shi, suna girmama maganganunsa, saboda duk abin da zai yi kan yi ne akan al'ummar musulmi ga baki ɗaya, kowane ɓangare. To alhamdulillah.
To Alhaji, gashi kana daga cikin wanda ka kai niyya domin zuwa aikin hajji, kuma Allah bai kaddara ba. A Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi kira ga cewa duk wanda Allah ya bashi iko ya je aikin hajji ba, to akwai wata hanya ta lada wanda ya riga mu yayi. To a cikin godiya ga Allah, akwai wata hanya kai ma da ka bi wajen?
To alhamdulillah, gaskiya tsakani da Allah yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma ban ɗaga hankali na ba, saboda karantar wanda ya mana cewar duk wannan abu mu dogara ga Allah, domin da Allah ya kira mun za mu je. Duk da an shigo da wasu abubuwa wanda ba abubuwan ba a cikin addini yake ba gaskiya, domin mun je mun yi kusan kwana 4 muna Abuja, ana ta fama a ce wannan, a ce biza. Daga ƙarshe aka zo aka ce mu ƙara miliyan ɗai ɗai. Duk muka ce mun yarda mun ƙara wannan miliyan ɗai ɗin, amma daga ƙarshe sai ya zamanto bizan namu aka kawo wasu suka ninka kuɗin mu sau biyu, aka ba su suka tafi. Ƙarshe sai dawowa kawai muka yi maka haƙura. To wannan karantar wanda ya mana, musamman yau da ranar idi, gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya kwantar min da hankali, domin kwana 2 bana iya bacci, abin yana damuna. To wallahi wannan karantarwa da ya gaskiya na samu nutsuwa sosai, sai na cire abin a zuciya na kawai na dogara da Allah kawai. Insha Allah shekara mai zuwa sai mu gwada mu gani.
To Allah ya sa mu dace. Da ƙarshe, wani kira kake ga matasa wajen yadda za su gudanar da shagulgulan sallarsu a wannan kwanaki da ake ciki?
To alhamdulillah, duk dai magana da nake faɗa gurin karantar wanda ake ta mana, kullum za a ga masallatai, musamman wannan ƙungiya ta Izala, kullum tana faɗakarwa akan ana bubbuɗe masallatai akan a rinka masabaka, domin duk a jawo hankalin matasa da yara da samari gurin zuwa gidajen banza, gidan zu, sauransu, guraren da za a je a yi ta faman kaɗe-kaɗe da raye-raye, ya zamanto ma an fita daga cikin tsari na addini. To gaskiya mu muna jin daɗin wannan kira da aka mana, domin duk yaranmu da mu kanmu muna zuwa mu tsaya mu saurari karatu, mu kai yaran mu saurari karatu, maimakon da wannan abubuwa ba a samu ci gaba haka ba, a dinka ɗiban yara ana kai su gidansu da sauransu. To gaskiya an samu nutsuwa sosai, mun samu ci gaba, kuma sai dai mu ƙara gode wa Allah kawai.
Mun gode, Allah ya saka.
Amin, amin.